Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan halin da ake ciki a yanzu haka tsakanin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka babban kukan da suke shine matsalar tsaro a cikin ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar zai yi ƙorafi akan matsalar tsaro. Sai dai wasu da yawa suna danganta hakan da cewa tabbas fa dole ne sai an samu matsalar tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar, sakamakon wasu al'amura da har yanzu shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani bai yi maganin su ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun labaran domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, ka san cewa dai ƙasar Jamhuriyar Nijar tana fama da matsalar tsaro, kamar yadda mutane da yawa suna tsokaci a kan haka. Haka zalika mutane da yawa suna kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan ya kawo tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba da kuma tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa abin ne duk ƙarfinka dole sai ka gaza. Haka zalika kuma duk abubuwan da kake yi dole wasu sai sun ga baka aiki. Amma a halin yanzu, a zahirin gaskiya, a tarihin ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda ake faɗa, ba a taɓa samun jajirtaccen shugaban ƙasa kamar Abdurrahman Tchiani ba, domin mutane da yawa sun bayyana haka. Kuma kai ma mai sauraro, a halin yanzu na san cewa za ka bayyana a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ganin yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin yin ayyuka a koda yaushe, sakamakon yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu da kuma irin yadda suke bayyana tsokaci a kansa wai baya aiki. Amma idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar, na san za ka yi shaida a kan haka. A yanzu haka mai sauraro, wani gagarumin al'amari da yake faruwa tsakanin 'yan ta'addan Nijar da sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga labaran ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran ka saurara.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin shawarwarin da suke bawa shugaban ƙasar Nijar akan yadda zai kawo sauyi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ci gaba. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa laifinsa ne ya sa har yanzu ba a samu ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar ba. Amma mai sauraro, idan za ka kula, ka lura kuma ka gane, za ka san cewa tabbas a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma ya kawo sauyi a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa kamar yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Domin kuwa na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har aka nutsu, aka zauna aka yi karatun ta nutsu, to tabbas za a kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke mamaye ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin gaba ɗaya. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da irin gudunmawar da kake gani ya kamata a ce shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ƙara bawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar yadda za su fafutuka su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Domin ba tun yanzu ba mutane da yawa suke ƙorafi akan matsalar tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma har yanzu an kasa samun solution wanda za a yi maganin waɗannan 'yan ta'adda. A koda yaushe ci gaba suke da kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya waɗanda suka addabi ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya da sauran ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika, wace shawara za ka bayar akan yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta, muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyo, sakamakon yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu a matsayinsu na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, suna ba da shawarwari wajen ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli, amin summa amin. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.